Ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Donald Trump ya amince da ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe suna sukarsa ya zama magajin garin New York. Peru ta yanke hulɗar diflomasiyya da Mexico. A Najeriya ana ci gaba da martani kan barazanar Donald Trump ta kai hari ƙasar, inda wasu ƙungiyoyi a Najeriya ke cewa taimakon yaƙi da ta'addanci ya kamata Amurka ta yi.
Menene Najeriya ta yi masa da yake wannan magana? A arewa yau da musulmi da Kirista duk muna zama lafiya. Yau da ya ce Najeriya zan taimake ku ku yaƙi ta'addanci, za mu yi marhaban da abin da ya faɗa.
A Nijar ma 'yan ƙasar ne ke martani bayan da Amurka ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasarta wato su ƙauracewa zuwa Nijar.
Wanda ya san doka Amurka wannan baya jin mamakin abin da suka ce 'yan Amurka kar su tafi Nijar. In su suka ɗauki mutanen su, ai akwai sauran mutane. An kana so ka yi hulɗa da mutum, ya kamata in darura ta same shi ka kawo mishi goyon baya.
To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin zan fara da labaran duniya. Donald Trump ya amince da ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe suna sukarsa, Andrew Cuomo, ya zama magajin garin New York. Shugaban ya ce masu kaɗa ƙuri'a ba su da zaɓi illa su goyi bayan Mr. Cuomo a zaɓen na yau na Talata. Wato don hana ɗan takarar Democrat Zohran Mamdani lashe zaɓen. Mr. Trump ya yi barazana hana wa New York miliyoyin daloli na kuɗaɗen tarayya idan har Mr. Mamdani ya yi nasara.
We know what Donald Trump will do if Mamdani is elected.
Mr. Cuomo kenan ke gargaɗi ga masu zaɓe, inda ya ce sun san abin da Trump zai yi idan har aka zaɓi abokin hamayyar Mamdani. Mr. Cuomo ya tsaya ne dai a matsayin ɗan takarar independent, wato da bashi da jam'iyya. Fadar White House ta ce za ta yi amfani da kuɗaɗen gaggawa da aka rage wajen samar da tallafin abinci ga Amurkawa sama da miliyan 40 sakamakon dakatar da ayyukan gwamnati.
Two federal judges ruled that freezing payments is unlawful.
Wakiliyar BBC ta ce alƙalan Amurka biyu sun yanke hukuncin cewa dakatar da biyan kuɗaɗen ya saba doka. Yanzu gwamnatin Trump ta ce za ta ba masu ƙaramin ƙarfi aƙalla rabin kuɗaɗen da suka saba samu. Ana kashe kusan dala biliyan 8 ga shirin tallafin abinci wanda ake kira SNAP. Ƙasar Peru ta ce ta yanke hulɗar diflomasiyya da ƙasar Mexico saboda wato ba tsohuwar shugabar ƙasar mafaka. An bayyana cewa Betsy Chavez ta samu mafaka ne a ofishin jakadancin Mexico a Lima. Tana fuskantar tuhuma kan zargin juyin mulki shekara 3 da suka gabata lokacin da tsohon shugaban ƙasar Pedro Castillo ya yi ƙoƙarin rusa majalisa. Gwamnatin Mexico dai bata mayar da martani ba kan zargin na Peru. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Dominican ta sanar da cewa nage wani taron yankin ƙasashen Caribbean saboda takun saƙar Amurka da wasu ƙasashen yankin. Kasancewar dakarun Amurka a yankin Caribbean ya harzuka wasu gwamnatocin ƙasashen yankin. Amurka ta ce ta tura dakaru gabar tekun Venezuela don kakkaɓe masu safarar miyagun ƙwayoyi. Amurka ta kashe fiye da 60 wato a hare-haren da ta kai. Jamhuriyar Dominican, wadda ya kamata ta karɓi bakuncin taron a watan Disamba, ta ce barnar da guguwar Melissa ta haddasa wani ƙarin dalili ne da ya tilasta ɗage taron zuwa shekara mai zuwa. Kwamandan wato soji da ke jagorantar Gini tun ƙwace mulki a wani juyin mulkin shekaru 4 da suka gabata ya ce zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Kalan Mamadi Doumbouya ya tafi kotun ƙolin ƙasar a jiya Litinin sanye da baƙin gilashi da rakiyar sojoji, inda ya gabatar da buƙatarsa ta tsayawa takara. An haramta manyan jami'an hamayya na ƙasar shiga zaɓen na watan Disamba. 'Yan ƙasar Gini sun kaɗu a watan da ya gabata da sanarwar cewa 'yan takarar shugaban ƙasa dole sai ya biya kuɗi, wato duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa dole sai ya biya kuɗi har kusan dala Amurka 100,000 kafin tsayawa takarar shugaban ƙasa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, Donald Trump ya bayyana goyon bayansa ga ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe suna sukarsa, Andrew Cuomo, a matsayin ɗan takarar da zai lashe zaɓen magajin garin New York. Shugaban ya ce masu kaɗa ƙuri'a ba su da wani zaɓi illa su goyi bayan Mr. Cuomo a zaɓen na yau Talata, domin kayar da ɗan takarar jam'iyyar Democrat Zohran Mamdani. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mr. Trump ya barazanar riƙe miliyoyin daloli da gwamnatin tarayya ke baiwa birnin New York idan har Mamdani ya yi nasara. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a dai ta nuna Mamdani, ɗan takarar jam'iyyar Democrat, yana gaban Cuomo wanda yake takara a matsayin ɗan takara na Independent bayan da Mamdani ya doke shi a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrat. Ɗan takarar jam'iyyar Republican kuma Curtis Sliwa shine a matsayi na uku. Trump, wanda shi ma ɗan jam'iyyar Republican ne, ya ƙi mara wa Sliwa baya, yana mai cewa ƙuri'ar da aka kaɗa wa Sliwa tamkar Mamdani aka miƙawa. A wani gangamin yaƙin neman zaɓe, Mr. Cuomo ya gargaɗi masu kaɗa ƙuri'a game da shirye-shiryen Mr. Trump idan har aka zaɓi Mr. Mamdani.
We need more police to keep us safe.
Ya ce muna buƙatar ƙarin 'yan sanda da za su kare rayukanmu a kan titunan birninmu. Kuma ya kamata mu iya tashi mu tunkari Donald Trump domin mu ƙwato wa New York 'yanci. Mun san abin da Donald Trump zai yi idan har aka zaɓi Mamdani. Mun san cewa zai girke dakarun rundunar tarayya a New York. Mun sani domin Trump ya faɗa a hirar da ya a gidan talabijin cewa zai yanke kuɗaɗen da ake bayarwa.
On television. He will cut funding.
Mamdani dai shine lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrat yayin da Cuomo ya zo na biyu. Dan majalisar dokokin jihar mai shekara 34 ya bayyana tsohon gwamnan na New York a matsayin ɗan amshin shatan Trump. Kuma da yake jawabi a gangamin yaƙin neman zaɓensa na ƙarshe, Mr. Mamdani ya mayar wa shugaban ƙasar da martani.
Too often we treat everything that comes out of Donald Trump's mouth.
Ya ce a lokuta da dama muna ganin duk kalaman da Donald Trump ya furta a matsayin doka, don dai shi ne yake furta su. Yanzu lokaci yayi da za mu tunkari azzalumai da ke yin irin wannan barazanar. Ba wai mu ma mu zama azzaluman ba. Kuma a lokuta da dama mun ga cewa martanin da ya fi dacewa mayar wa Donald Trump, kuma hanya ɗaya da za mu iya kawar da irin wannan barazana, shine mu tashi tsaye mu ɗauki mataki.
Actually stand up and fight back.
Baya ga zaɓen na magajin garin New York, ana kuma gudanar da wasu zaɓuka daban-daban da suka haɗa da na gwamnoni a jihohin New Jersey da Virginia. Amma a halin yanzu hankali ya fi karkata kan yadda al'amura za su kasance a zaɓen na New York da za a gudanar a yau.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a Najeriya ana ci gaba da martani kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump ta kai hari ƙasar bayan ikirarin da ya yi ana kashe Kiristoci. Yankin arewa maso gabas inda ƙungiyar Boko Haram ta fi ta'adi na ɗaya daga cikin yankunan da ake zargin ana kai har-haren da kan shafi hata mabiya addinin na Kirista. A don haka ne wata ƙungiya mai rajin ci gaban jama'ar yankin ta Movement for North East ta gudanar da wani taron gaggawa Abuja, babban birnin ƙasar, don tattauna batun. Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham shine shugaban ƙungiyar, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani kan matsayar da suka cimma.
Wannan abun ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske, wanda hankalinmu ya tashi akan wannan magana. Menene Najeriya ta yi masa da yake wannan magana? Ni na sani a arewa yau da musulmi da Kirista duk muna zama lafiya. Yau da ya ce Najeriya zan taimake ku ku yaƙi ta'addanci, za mu yi marhaban da abin da ya faɗa. Ni a Adamawa a gidana ni ne number one victim na Boko Haram. Aka fara attacking gidana, aka kashe mai gadina, aka harbi kukus nawa, wanda har yanzu bullet da aka harba gidana yana cikin gidana. Ni ba Krista ba, ni musulmi ne. To wannan abu zai bani mamaki. Kuma muna zama gaba ɗayanmu musulmai da Kiristoci. In an ce ta'addanci, ta'addanci yana shafan musulmi da Krista da wanda ma ba musulmi ba. Amma abun da ya ba mamaki yau in Trump yana so ya yaƙi arewacin Najeriya kuma yaƙi Najeriya, yana yaƙanta ne da wani manufa daban, amma ba da manufan ta'addanci ba.
Ku yanzu wannan ƙungiya ta ku me take so a yi?
Ƙungiyar nan ta yi Allah wadai da abun da shugaban Amerika ya faɗa. Kuma in muna kira ga Kiristocin arewa da musulman arewa da ma wanda bai da addini, mu kai hankalinmu nesa. Ana fama da Boko Haram ba a ƙare ba, wanda ba musulmi ba Kirista suna kashewa. Ana fama da banditrics ba mu ƙare ba, wanda ba musulmi ba Kirista ana kashewa. Ina kira ga mu guji fa abun da zai kawo mana tashin hankali. Idan ana magana kaman addini ana kashe Kiristoci a Najeriya, matan shugaban ƙasa na Najeriya Kirista ce, sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya Kirista ce, shugaban tsaro na DSS Kirista ne, shugaban 'yan sanda na Najeriya Kirista ne, shugaban hafsan sojojin da aka cire Kirista ne, hafsan sojoji na yanzu Kirista ne, shugaban majalisar tarayya na Najeriya, Senate President, Kirista ne. Tsakani da Allah, in mutum yana da hankali ya zo da tunani, duk waɗannan Kiristoci ana kashe Kiristoci a Najeriya ba za su kare Kirista ba.
Amma abin da wasu suke cewa shine shi shugaba Trump ba wai ya ce zai kawo hari wa Najeriya ba ne. Ya ce zai kai hari ne ga masu ɗauke da makaman nan da suke kai hare-hare suna kashe Kiristoci. Idan wayannan za a kai hari, menene abin damuwa a ciki?
A to ai da ya faɗa 'yan Boko Haram ko kuma bandits, mu za mu fara ce ma Allah ya saka masa da alheri. Inda ya ce 'yan ta'adda ko kuma ya ce Fulani herdsmen wanda suke kashe mutane, wallahi za mu bashi goyon baya 100%. Abin da tun zura mu gaba ɗayan mu a ƙasar muka fita muka yi magana, ba mu ba, duk kiristan da yake arewa ya san abun da ya faɗa ƙarya ne, duk musulmin da yake arewa ya san ƙarya ne. Amma in an ce bandits ne, ko kuma an ce Boko Haram ne, ko kuma aka ce wa'insu kidnappers ne, wannan general babu kabila wanda babu wannan a cikinsu.
Yanzu tun da an kai wannan mataki, yanzu shi shugaba Bola Tinubu me kuke so yayi?
Maslaha gwamnatin Najeriya ta tashi da je ta faɗakar da su fa abun da ake faɗan nan ƙarya ne, abun da ake faɗan nan ba daidai ba ne, ga yadda abun da yake, abun da yana shafan kowa ne, ta'addanci ne. Amma in Amerika za ta zo ta taimaki Najeriya akan yakan wa'annan, alhamdulillahi, wannan kuma an ɗauki hanya ne wanda ana son zaman lafiya dama. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa da kuma abun da wa'anda wannan tsaro ya shafa su ɗauki mataki na gaggawa akan wannan, kar su ɗauke shi da bayan hannu.
Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham kenan, shugaban wata ƙungiyar da ke rajin ci gaban jama'ar yankin arewa maso wato gabashin Najeriya. To a jamhuriyar Nijar ma 'yan ƙasar ne suka fara mayar da martani bayan da gwamnatin Amurka ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasar ta su ƙaurace yin balaguro zuwa Nijar. Wannan gargaɗi na zuwa ne 'yan kwanaki bayan sace wani ba Amurke a Yamai, babban birnin Nijar. Tuni dai wannan mataki ya so mu haifar da muhawara, inda wasu ke zargin Amurka da neman tayar da hankalin al'ummar Nijar da ma ƙasashen AES baki ɗaya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Gwamnatin Amurka ta fitar da gargaɗin tafiye-tafiyen ne inda ta buƙaci 'yan ƙasar da su guji duk wani bulaguro zuwa Nijar saboda ƙaruwar haɗuran da ke da alaƙa da rashin tsaro da hare-hare da kuma sace-sacen mutane. A cikin wata sanarwa a hukumance, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta jaddada matuƙar wajibcin ƙauracewa ƙasar, tare da yin la'akari da cewa an takaita ayyukan ofishin jakadancin a wajen birnin Yamai saboda yanayin tsaro. Matakin da Canga Chalimbo, wani ɗan fafutukar dimokuraɗiyya a ƙasar, ke ganin na da nasaba da taɓarɓarewar al'amuran tsaron ƙasa.
Ɗaukar matakin janyewa, gaba gaba ma ina tsoron sai an rasa wani zai zo Nijar ziyara ko aiki ko kuma hulɗa ma tsakanin Nijar, saboda ana ma harkar tsaro kamun sakinar kashi. Rashin tsaro da ya ma Nijar katutu da ake musantawa ake ɓoyewa, gashi na tabbata a zahiri. Ƙasa Amerika wadda tafi kowace ƙasa labarin sirri ta tabbatar da haka, kuma ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasar taka.
Sanarwar ta kuma bayyana cewa yanzu haka an baiwa iyalan ma'aikatan gwamnatin Amurka izinin ficewa daga Nijar kin, yayin da ma'aikatan da suka rage a ƙasar ke fuskantar tsauraran matakan tsaro da suka hada da amfani da motoci masu sulke. Sai dai Bana Ibrahim, ɗan fafutukar farar hula da ke goyon bayan majalisar mulkin sojan ta CNSP, na ganin wata maƙarƙashiya ce Amurka ke neman kitsawa a ƙasashen yammacin Afirka.
A zo ga ƙasar Nijar, ai kwanakin baya bisa kan Mali sun ka huddo takarda, kuma shekaran jiya sun huddo wata bisa kan ƙasar Najeriya, ya nuna cewa ana kashe Kiristoci, idan ba a daina ba za su turo dakarunsu. To wannan abu shi ke nuna cewa abin da suke so shine su samu hanya ta dawowa a cikin yankunanmu bayan da mun ka kori dakarunsu. Kenan shi duk Amerika duk hanyar da za su bi su dawo, za su kama hanyar nan.
Sai dai a cewar Seidik Abba, ɗan jarida kuma mai nazari kan al'amuran tsaro, wannan mataki na Amurka ba abin mamaki ba ne.
Wanda ya san doka Amurka wannan baya jin mamakin abin da suka ce 'yan Amurka kar su tafi Nijar ko kar su tafi ƙasashen Sahel. Baya nuna cewa kaman akwai wani abin darura tsaro a Nijar. Amma yana nuna cewa Amurka tana tsoron gobe wani abu ya samu wani ɗan Amurka a mata shari'a. Yanzu a gani na mahi yawa ya kamata mutane kaman ƙasa kaman Amurka, kaman sauran ƙasashe su ka gudunma ƙasashen Sahel su huta daga cikin ta'adanci ko su yi yaƙi da ta'adanci. Saboda in su suka ɗauki mutanen su, ai akwai sauran mutane. Shi kuma in kana so ka yi hulɗa da mutum, ya kamata in darura ta same shi ka kawo mishi goyon baya.
Wannan gargaɗin na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ke fuskantar yawaitar sace-sacen mutane da ake yi na 'yan ƙasashen waje, ciki har da wani Ba'amurke mai wa'azin mishan na wata ƙungiyar Kiristoci.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com.
To gaba a shirin za ku ji kukan da wasu 'yan Najeriya ke yi game da yadda farashin gas ɗin girki ke ci gaba da yin tsada. Kuma da yanzu bari mu tafi Ghana, inda a yau aka shiga yini na biyu a ziyarar da shugaban ƙasar Jamus ke yi a ƙasar ta kwanaki 3. A yayin ziyarar dai ana sa ran tattaunawar shugabannin ƙasashen biyu za ta mayar da hankali wajen ƙarfafa alaƙarsu, musamman zuba jari da tsaro da kuma fasaha. Na tattauna da Irbat Ibrahim, wani mai sharhi a Ghana, game da ziyarar ta shugaban na Jamus.
Mun yi marhabi da wannan ziyara domin ita kasan Ghana da kasan Jamus akwai kwararren alaka tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, ko da yake ita kasan Jamus babban kasa ne, Ghana kuma na nata gwagwarmaya. Ana samun amfanin juna, hagu na wanke dama, dama kuma na wanke hagu. Zattawa da shugaban kasan Ghana John Dramani Mahama ya yi da ɗan'uwansa da ya fito a Jamus, ya ɗago wani magana da ke da matuƙar muhimmanci hasatan kan lamarin tsaro na yankin yammacin Afirka, cewa su ƙasashe uku na Sahel da aka yi juyin mulki ba su tare da ECOWAS, Burkina, Mali da Niger, ya kamata a samu a create wani common platform na share intelligence da security matters, domin an yi hannun riga da su, kuma wahalan da suke sha kan irin hare-haren da ake kaiwa, ya ce kamar wani curutan kansa ne, in ba magance shi ba ya iya yaɗuwa sauran ƙasashe. To shi na ga wanga yana da matuƙar muhimmanci.
Kamar me suka kulla yarjejeniya? Akwai wata yarjejeniya ne da aka amince musamman kan wannan batu na tsaro da ka taɓo?
Shi shugaban kasa Frank Steinmeier na Jamus ya yi goyon baya da maganar da shugaban kasa ya fada, kuma ina kyautata zato kan lamarin tsaro irin gudunmuwan da Jamus za ta iya bayewa za ta baye. Sai dai kuma kan batun tattalin arziki, Jamus na da wata ƙungiya da ake kira GIZ, tana ayyuka da yawa nan ga a kasan Ghana. Kuma shi shugaban kasa na Jamus ya ce akwai wani kuɗi na euro miliyan 55 da majalisar Jamus ke tattaunawa da za a ɗauki a ba Ghana gudunmuwa domin lamarin ci gaba. Haka ma na samu kaina a presidency kan wani zance na ga baje-baje wuri yayi zafi saboda matuƙar muhimmancin wannan ziyara. Bayan ya bar Ghana bayan kwana 3, wai ya je kasan Angola.
Kamar ya kuke ganin irin ziyartar da shugabannin ƙasashen yammaci suke yi a ƙasashen Afirka da kuma tasirin da hakan ke yi?
Yanzu su wannan manyan ƙasashe na yammacin duniya sun ga kamar world order nan yana sakewa. Domin da in ba yi da su ba, ba ya cimma guri. To yau kuma China da Russia sun bunkasa, sun falka, su kuma sun ce mun ba su gishiri za su iya ba mu manda. Ya bar su manyan ƙasashe na yammacin duniya sun falka, wannan tasiri kamar yana ragewa. To shi na ga yawan zuwan su Afirka, hasatan yammacin Afirka, na ga wani falkawa ne suka yi wanga lokaci Afirka na da zabi, imma mu je a hagu ko a dama.
Irbad Ibrahim kenan, wani mai sharhi a ƙasar Ghana. To idan muka sake komawa Najeriya, a jihar Kano ana ci gaba da musayar yawo irin na siyasa tsakanin jam'iyyun APC da NNPP bayan da APC ta yi kirarin cewa 'yan Kwankwasiya mutum 1,000 sun koma cikinta. Waɗanda suka sauya shekar dai sun bayyana cewa sun yi aiki tukuru wajen ganin nasarar tafiyar Kwankwasiya, amma a wasu yanzu jam'iyyar NNPP ta mayar da su saniyar ware. Zargin da jam'iyyar ta musanta, tana mai cewa waɗanda suka koma APC ba 'yan jam'iyyar su ba ne. Daga Kano ga ƙarin bayanin Zaharaddin Lawan.
Cikin wata sanarwa da mai taimakawa Sanata Barau Jibrin kan harkokin watsa labarai Ismail Mudashir ya fitar, sun bayyana cewa sun karɓi mutum 1,000 daga Kwankwasiya NNPP a ranar Lahadin nan yayin wani gagarumin taro a birnin Kano. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, jigo a jam'iyyar APC, ya shaida mun cewa ai waɗanda suka karɓa ɗin ma Sun haura 1,000.
Su kuma waɗannan 'yan jam'iyyar ANPP ba wai local government ɗaya ba ne, local government ne da dama. Lokacin da duk shugaba ya zama yana adalci, to zai dinga fuskantar irin wannan a sababbin mutane da su dinga gabata cewa sun dawo tafiyarsa saboda irin adalcinsa. Wannan shine demokuraɗiyya.
Amma Garba Kore, wani zai mamaki ce kamar kuna da kiyasi mutanen nan a rubuce, kuna da su mutum 1,000?
Ai sun fi mutum 1,000, ai ba zuwa ake a kirkirar magana ba, a gaban jama'a aka yi taro, a gaban jama'a aka karɓa. Dole a siyasa in kana so ka taimaki kanka, ka taimaki yan uwanka da makota, ai dole ne ka faɗa wannan siyasa kai ma a yi da kai. Dole ne a yi siyasa ta wayewar kai, dole ne a yi siyasa ta mutunci da daraja.
Wasu suna cewa kamar kawai kiran lamba kuke yi don ku ja hankalin mutane, anya a ce mutum fiye da 1,000 sun koma cikin jam'iyyar APC.
A Najeriya fa APC ake yi. Yanzu jam'iyyar mu a Najeriya ta APC ƙarƙashin nan tawi gwamnoni nawa yanzu muka karɓa? Kuma gwamnoni nawa muke shirin karɓa? Ai a bayyane muke siyasa mu a Najeriya, kuma a bayyane muke tafiyan mu. A nan Kano zababbu ma muna karɓar su, bare wani wanda yake zaune yake jiran tsammani, ya jira tsammani, ya jira tsammani, an ƙi taimake shi, to sai ya zauna yana ganin da ake kyautata mutane.
To sai dai ɓangaren jam'iyyar NNPP sun ce ba ainihin 'yan jam'iyyar su aka karɓa ba, kawai wata gidoga aka shirya wa Sanata Barau Jibrin. Alhaji Aliyu Muhammad Bichi na cikin kusoshin jam'iyyar a Kano.
To duk wanda ya kwane tashi ba ma a jihar Kano ba, ko a wajen Kano yake, in dai a ƙasar nan yake ko a wata ƙasar yake, in dai yana jin Hausa ya san Kano ta Kwankwasiya ce. Saboda haka wannan maganganu da shi Sanata Barau Jibrin ya faɗa wata kan ra'ayinsa ne, ba ra'ayin al'ummar jihar Kano ba, kuma yaransa ma da suke kewaye da shi sun san ba gaskiya ya faɗa ba.
Su waɗanda suka sauya
40 farko wanda muka fara gani da suka shigo suka taru a wani gari inda muke ce mai santar Abuja. Daga nan suka rarrabu, wa'an suka yi gabas, wa'an suka yi arewa, wa'an kuma suka yi kudu. Mu gabaki ɗaya area ƙauyukan da suke linkin da wajejen gabaki ɗaya kowa ya gudu. Bayan an gama wannan atabin su barayin sun dawo sun bi gida gida, wani gurin sun je sun tafi da mata guda uku, namiji ɗaya.
Kamar wannan ne karan farko da aka samu hare-haren 'yan bindiga haka nan?
A wannan ba shi ba ne na farko, dan a wannan sati gudan da ya wuce babu ranar da ba a ce ga su area gada ba, ko da ba su so inda kake ba to za a ce maka sun zo kusa da ku, domin sun kori saniya a area nan za ta iya kai kusan guda 500 a rana ɗaya.
Kamar yanzu wani hali ake a nan yankin?
Mutane gaskiya babu kwanciyar hankali, mu especially wanda suka irin noma, ko ni ma abin ya shafa ta fuskar noma.
Game da halin da ake ciki a garuruwan 'yan Ganau da 'yan Cibi na ƙaramar hukumar Tsanyawa kuwa, wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya mun ƙarin bayani.
Akwai halin jimami, sannan kuma akwai halin farin ciki. Tunda dai mutanen an san cewa sun shigo da yawa, da tunanin cewa akwai wasu tunda suna da yawa sun watsu ta wani ɓangaren. Maybe idan da sauransu a kewayen wurin za su iya shiga cikin mutane. Halin farin cikin da ake ciki kuma shine jin ɗurin cewa an kashe wasu da yawa da dama kuma an kama wasu.
Injiniya Sani Bala Tsanyawa shine ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Tsanyawa da Gari. Ya tabbatar min da faruwar lamarin, sai dai ya ce akwai buƙatar a ɗauki wasu matakai.
To kuduri na san majalisa ta rubuta ma duk waɗanda suke concern, domin mun yi kira ga shugaban security na ƙasa, shi special advisor to shugaban ƙasa su Nuhu Ribadu, wanda wani lokaci a masallaci mun haɗu da shi mun yi masa maganan nan, kuma na nemi appointment a wajensa wanda za mu zauna mu abin nan ɗin wannan batu, saboda gaskiya ana cikin tashin hankali. Duk wani wanda zai taimaka mana, duk wani da muke ganin ya isa, duk wani da muke ganin yana da hannu a cikin wannan abu wanda yake a ƙauyukan mu, to mutanen mu dole su miƙe.
A kasancewar kuna makotaka da Katsina wadda ake zargin wannan lamari ya mafi shafa, kamar me za ku yi a kai?
Mun tsaya muna gaya ma Allah matsalolinmu, muna nema kuma muna roƙon sa ya mana maganin su. Na biyu, na uku da na hudun su shine dai mu gaya ma gwamnati, sannan su kuma al'umma mu nuse shi da cewa su ma suna da haƙƙi a cikin wannan abu.
Wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewa haɗakar jami'an tsaro sun kai zazzafan martani inda suke ci gaba da fitattakar 'yan bindigar. Shi ma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, a cikin wata sanarwa da ya fitar a baya-bayan nan, ya buƙaci shugabannin ƙananan hukumomi da su gudanar da taro kan sha'anin tsaro tare da haɗa kai da masu ruwa da tsaki da al'umma tun daga tushe domin magance matsalar. Rahotanni sun nunar da cewa wannan ba shi ne karan farko da al'ummar yankunan da ke kan iyaka tsakanin jihohin Kano da Katsina ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga ba, wanda ke janyo asarar rayuka da dukiya a mabambantan lokuta. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar.
Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin safe daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet bbchausa.com. To gaba a shirin za mu ji yadda masana ke kallon makomar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya da ke cikin rikici. Tumadalla, yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens da haɗin gwiwar abokanan hulɗa suka gudanar da wata muhawara don tattaunawa kan zaman lafiya da tsaro a ƙasar, da kuma nemo hanyoyin da za a bi don sanya mata a ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da zamantakewa ta yau da kullum. An shirya wannan taron ne dai a matsayin wani ɓangare na aikin ƙarfafawa mata gwiwa a rawar da matan za su taka wajen magance rikice-rikice a Nijar ɗin tare da taimakon Tarayyar Turai. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shirin na Alternative Espaces Citoyens da ake kira AEC APES na da nufin inganta rawar da mata ke takawa wajen daƙile tashe-tashen hankula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta hanyar sanin irin ƙarfin da suke da shi.